Taƙaice kenan. To sai magana ta gaba, wanda shine asalin karatun da nake so in yi. Menene bambancin tsakanin ɗan aci, ɗan anti a matsayinsa na ɗan haƙiƙa da kuma Malam Harisu na Jos? Mai bambancin su? Shin 'yan ɗariƙa suna korewa su ce 'yan ɗariƙa daban, 'yan haƙiƙa daban? To yanzu Malam Harisu dai 'yan ɗariƙa ba sa musun cewa ɗan ɗariƙa ne. To za mu kawo maganganunsa za a ji. Shin akwai bambanci tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan haƙiƙa? Daga ma'aunin da za mu yi magana yanzu na Malam Harisu, daga nan za ku gane duk wata magana da 'yan ɗariƙa za su faɗa, yaudaran mutane suke yi, ƙarya ne. A kalli wancan wayan da aka sa bolum ɗin. An gane, daga yanzu za a gane cewa duk maganar da suke faɗa na maganan cewa a ɗan anti ba ɗan ɗari, wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, ‘yan haƙiƙa ne, ‘yan haƙiƙa ba su da alaƙa da ɗariƙa. To yanzu za ku gane cewa maganar banza suke yi, ba gaskiya ba ne, yaudaran mutane kawai suke yi. Mun faɗa muku mun ce ɗaya daga cikin laifukan da waɗannan matasa suka yi shine sun bayyana sirrin da ake ganin bai kamata a ce sun bayyana shi ba. Wannan shine wannan mujalladi na uku ne na Fi Riyadit Tafsir, wannan na biyu, na huɗu, na shida, na biyar, wannan na ɗaya. Bari magani. To ina ganin afuwan da Allah amin haƙuri, bari in ɗauko littafi. To wannan Fi Riyadit Tafsir a mujalladi na uku, na taɓa karantawa, zan karanto yanzu. A mujalladi na ukun nan, a shafi a suratul Ra'adi, lokacin da Shehu Ibrahim ya zo yana tafsiri cikin wannan suratul Ra'adi ɗin, abin da ya ƙoƙarin nunawa wajen abin da ya shafi ɓoye sirrika, wannan shine abin da su kuma waɗannan suke sai su saba, sai su fito da sirrikan da aka ce su ɓoye. Ga maganar da Shehu Ibrahim Inyas yake ainihin wato faɗa a cikin suratul Ra'adi, ya kawo ƙarƙashin falillahi makru jami'a, sai ya ce walaisa makaruhum ka makarihi, da muguwar dabara da suke shirya ma addinin musulunci a shafi na 230 a mujalladi na uku, ga tafsirin, ga kuma inda Shehu Ibrahim Inyas yi magana. Bari mu yi haka magani ko mai karatu zai iya ganin daidai gurin. Bari mu yi haka magani ko mai karatu zai iya ganin daidai gurin. Ka gani? To gashi nan, me yake faɗa? Cewa yake walaisa makaruhum, makircin su bai kasance ba, inji Shehu Ibrahim Inyas. Walaisa makaruhum, makircin su bai kasance ba. Gashi nan wanda suke gani, in kana gani. Sai ya ce a kamakarihi, sai ya ce almakaru haqiqatan huwa makarullahi ta'ala. Sai ya ce wallahu makarullahi tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce ya ƙulun rasulu, manzan Allah yana ce alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadaha, fitina a kwance take, Allah ya tsine mu wanda ya tayar da ita, tare da cewa hadisi ne da ifi. Sai ya ce kullu man yuharriku fitnatan fil alami fa huwa mal'unun, duk wanda zai tayar da wata fitina ya ce tsinanne ne, ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallama, a harshen manzan Allah. Sai ya ce wa min alfitnati an yuhaddisa alwaliyu, na daga cikin fitina idan kana waliyi ka ba da labarin ma ya arifuhu min al-asrar rabbaniya lil awamil mahjubina, amawa da suke gama gari ka faɗa musu asire na Allah, fa yukaddibunahu, sai su ƙaryata wannan abu, wa yunkirunahu, sai su inkarin shi, fa yaqauna fil halaki wa huwa sababu fi zalika, sai su faɗa cikin halaka, kuma kai ne sababin da ka janyo suka faɗa cikin halaka. To ɓoye sirrika akwai. To yanzu bari mu ji ku gane cewa babu bambanci da wannan kenan.
Na farko, duk wanda ke bibiyan social media a yau, ga shi ɗan anti, ban sani ba ko kwanan nan ne ko da a baya ne, na dai ga bidiyo ya je can Kaulaha, motar da Shehu Ibrahim Inyass ya hau, sai ga ta ana taɓa ta, ita ma ta zama sayyada sayyara, ta zama maulati a sayyara. To shin ai daga can Senegal, idan mutumin nan yana da ‘'ya'ya a nan ko wanda suke da alaƙa da shi masu jin Hausa, idan ɗan antin nan bai da alaƙa da su, don girman Allah, idan ya kamata su bar shi ya je Kaulaha, sannan har ya je abin da yake da alaƙa da Shehu Ibrahim Inyass ana iya nuna mai su inda suke keɓantattu. Bari ku ga sayyida sayyara.
Saida mota.
Kun gani?
Wannan ita ce motan saida mota ta Maulana Shehu Ibrahim. Ga Maulana Shehu Ɗan ya zo yana ziyara. Shehu ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo mu Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan ba eh shi kenan, mu ga abin da ya gani. To alhamdulillah. Mun shafa.
Kun gani? Sayyida mota. Ita ma radiyallahu ta'ala anha, ina ganin kinan sayyida mota. A ina ya je ake nuna mai motan nan? A Najeriya motan nan take ko a Kaulaha? Idan su ɗan anti ba su da alaƙa da mutanen nan, aƙidar ba ɗaya ba ce, ta yaya aka yi ya ji har aka nuna masa keɓantattun abubuwan da suke na alaƙa da shi Ibrahim? Bari sake dawo da shi kudu.
Sai da mota. Wannan ita ce motan sai da mota ta Maulana Shehu Ibrahim. Ga Maulana Shehu Ɗan ya zo yana ziyara. Shehu ya amshi ziyara. Mu da ma abin da ya kawo mu Senegal kenan, mu ziyarci Shehu. Iyaka kenan ba eh shi kenan, mu ga abin da ya gani. To alhamdulillah. Mun shafa.
To kun ga sayyida mota, a ina ne ake wannan? A can ya je. Da a ce shi da ya fito da wannan aƙidar da shi da su ba ɗaya ba ne, da yana zuwa damƙarsa za su ce, to dama kana ɓata ma shehi suna, ka jingina mai aƙidun da bai da alaƙa da su, billahi lazi sai mun ɗauki mataki a kanka. Amma kun ga da ya je har nuna masa keɓantattun abubuwa ake na Shehu Ibrahim Inyass, daga ciki har da mota yana shafa ta, yanzu ita ma mota ta zama sayyida, ita ma yanzu radiyallahu ta'ala anha kenan, tunda ta zama ainihin wato sayyida. Wannan kenan. Jiya na kawo maganan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda na ce shi Malam Harisu ya tabbatar da cewa wannan matsayin na manzon Allah ne. To kuma na ce muku idan suka tabbatar da cewa wannan matsayin na annabi ne, daga ƙarshe ba wai annabi kaɗai suke so ya zamuna yana da wannan matsayin ba, a'a, rabe matsayin za su yi, cewa shehunai suna da wannan matsayin. Yanzu wannan littafin gashi, Kitabu Jawahirur Rasail, wanda a hudubobin Shehu Ibrahim Inyass ne da wasu fatoyin shi aka tattara, a shafi na 136, faslun ar-risala as-salasuna min al-fatawa, risala ta 30 cikin fatawar Shehu Ibrahim Inyass da aka yi, da aka zo har inda ya zo yake cewa amma ana, amma ni, fal'arifu indi man faniya fi zati marratan, arifi a gurina shine wanda ya ƙare a zati wani lokaci, wa marratan amara wa faniya fi sifati marratayn, ya ƙare a sifan Allah sau biyu, wa faniya fil islami fil ismi marratan, wa asbata al-wujud bil haqa'iq ath-thalathi wa ra'ahu aynan, wa asbata al-asma'a bil ismi wa ra'aha aynahu, wa dhalika maqamun alin fil ma'rifa. Wa amma darajatu al-alifina fahum muradullahi fi khalqihi bihim. Amma daraja ta arifai to su ne abin da Allah ke nufi da su a cikin halittunsa. Sai ce su arifai bihim da su ne yuhyi wa yumitu, Allah ke kashewa ya raya, wa yumtir wa yumbitu, da su Allah ke saukar da ruwa ya fitar da tsire. Sai ce laula wujuduhum, ba dan samuwar arifai ba, la huddimatid dunya ko la uddimatid dunya, da an rasa duniya fi asar min tarfata ainin kama tashiru ilaihi, a cikin kiftawar ido, kamar yadda aya ke sai kawo ayan walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu.
Har Shehu Ibrahim ya izo inda yake cewa falhasilu, abin da ya tabbata, anna kulla arifin wali, duk wanda aka ce maka arifi ne to wali ne. Wal aksu, akasi shine ba duk wali ba ne arifi. Sai ya ce fal waliyu waliyu shari'a, wali shine wali na shari'a, wal arif waliyul haqiqa, shi arifi shine arifi na haqiqa. Sai ya ce wa in shi ta, in kaga dama, kulta, kana iya cewa fal wali sahibu ilmul yaqini wal arifu sahibu haqqil yaqini. Sai yake cewa au taqul, ko kana iya cewa fal wali sahibul ubudiyya wal arifu sahibul abin nan. Sai ka wal arifu sahibul ubuda. Sai ya ce fal waliyu sahibu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi wali shine ma'abucin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wal arifu shine fal wali sahibu iyyaka na'budu, wal arifu shi kuma arifi wa iyyaka nasta'in. Ga abin da Shehu Ibrahim ya zai faɗa cikin wannan littafin, gashi ku duba ku gani da kyau, gashi a cikin wannan littafi nashi Jawahirur Rasail. An ga gurin, ga littafin nan, gashi nan inda ya wannan magana. To ba nan nake so in je ba. Yanzu kun ga na kawo maganan ɗan anti, to bari zan kawo maganan. Kun ga dai jiya na kawo maganan ya ce qul huwallahu ahad ba bambanci a wannan ka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce manzon Allah ne wannan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din. Wanda wannan aqida duk mutumin da ya ce wannan matsayin annabi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kudirce wannan aqida kafirci ce, ba ta da alaka da musuluncin da Allah ya aiko annabi da shi. To amma bari ku ji
Annabin bai kai wani yadda.
Bari ku ji wannan nabiyu, akwai tabargaza da
Kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya bambancin. Kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya bambancin, ana mun wahayi. Ce to in ana maka wahayi misali, to sai akwai bambanci ɗaya. Yuha ilayya, ana mun wahayi. Innama ilahukum, Ubangijinku, ilahun wahidun wahidun. Innama ilahukum ilahun wahidun wahidun. In aka ce wahidun to ɗaya da wani abu. Shi yasa tauhidin sauran kowa ba irin tauhidin yadda manzo Allah yake, saboda qul huwallahu ahadun ne. Amma duk abin da aka ce wahidun to ɗaya da ɗaya ne. Kun gane lissafin? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammadu ke. Amma
Kun ji ya ce qul huwallahu ahad, ya ce Annabi Muhammad ne fa, haka ya faɗa. To yanzu zan kawo maganan ɗan anci inda za ku gane ba wai fa matsala ba ce ta musallama ma taslimul jadali a yadda qul huwallahu ahad annabi take nufi, tabbatar da darajar shi take. Shin wannan daraja ce ga annabi shi kaɗai, ko ana iya sakkowa abin hakkan shi, shi mai magana shi ma qul huwallahu ahad ɗin ne? Ba wannan dalilin ba ne yasa na san kun san waƙar da aka yi, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, duka shehu duk shi ne. Bari mu bari mu sake
kowa in ya tashi fahimta zai gani to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammadu ke.
Kun ji?
Amma
Qul huwallahu ahad ya ce Annabi Muhammad kenan. To da Allah ina so mai a matsayin ka na mai saurare, duk mutumin da ya kudirce cewa qul huwallahu ahad Annabi Muhammad ne, dan Allah wannan magana da faɗatta da yadda da ita musulunci ne ko kafirci ko kishiyar musulunci? Shin annabi ba zai samu girma ba sai abin da Allah ita? Menene ma dalilin da yasa ake kiranta ake ce mata Suratul Ikhlasi? Saboda ai bata shafi lamarin kowa ba sai lamarin Allah. Sai yake faɗa yake cewa Allahu manzan Allah shine. Amma bari in sake dawo da shi baya kaɗan mutane su ji.
Kun gane lissafin? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani to.
To ɗaya da wani abu ne, amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammad ke. Amma kowa in ya tashi fahimta zai gane Allah ɗaya ne, amma kuma akwai wanda yake second command, wanda yake karɓan komai daga wajen Allah, shine manzo Allah. Shi yasa wato aziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu, shine Allah madaukakin sarki. Wannan shi yake nuna maka dole akwai wani abin da yake karɓan wani abu a wajen Allah, dole sai ka gane, domin ba Allah ne yake fitowa ya ma magana ba. Shi yasa lokacin mai Allah yake yi, za mu je idan aka zo ana magana kan ƙur'ani, wannan ƙur'ani, wannan ƙur'ani da kuke gani, wannan ƙur'ani, abinda malamai suke magana a kai, shin shi ƙur'ani
Kun ji? To kafin ya tafi waccan gaba ta shi ƙur'ani, kun dai ji abin da yake magana. Yayin da Allah subhanahu wata'ala a ƙur'ani ice laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah subhanahu wata'ala, sai ce wa huwa sami'ul basir. Shi Allah saboda yana ji sannan kuma yana gani, amma tare da haka wajen jinsa da ganinsa bai yi kama da na kowa ba. Wannan yasa abin da yake faɗa a ƙur'ani, kamar ya ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim, suratul baqara, wahadaniyarsa kawo shi da wahid da alifin a tsakiya a ciki, shi ke nuna yayin da ba wanda ya kama da shi, to hatta a wajen wahid ɗin wahidun ce ta Allah wacce la saniya laha. Sannan ya ƙara faɗa ya ce qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq innamal masihu isa ibn maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun minhu. Sai ya ce fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum. Sai ya ce innamallahu ilahun wahidun, wahid ɗaya ne wanda la saniya lahu, ba shi da na biyu. Subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi ainihin wato wakila. Sannan yace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sannan yace qul ayyu shay'in akbaru shahada, sai yace qulillah shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'undirakum bihi wa man balaga a innakum latashhaduna anna ma allahi alihatan ukhra. Allah yace qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Hadha balagun lin-nas wa liyundaru bi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahidun wa liyadhakkara ulul albab. Ilahukum ilahun wahidun فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. Sannan qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ana. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid la ilaha fa hal antum muslimun. Sannan wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Allah sai ce fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. To wahid da wahidan da zaka ainihin wato gani a cikin Alƙur'ani, sawa'un da ma'arifa ko da na kira, shi ne fa da Allah ya gama magana ga baki ɗaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, sai ce ƙul, ka ce musu huwallahu ahad, ƙul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne na ɗayan da bai da na biyu. Amma wannan mutumin sai ya ce
wanda yake karɓan komai daga wajen Allah shine manzo Allah. Shi yasa tani to ɗaya da wani abu ne, amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammad ke.
Kun gane lissafin? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani, to ɗaya da wani abu ne. Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammad ke. Amma kowa in ya tashi fahimta zai gane Allah ɗaya ne, amma kuma akwai wanda yake second command, wanda yake karɓan komai daga wajen Allah, shine manzo Allah. Shi yasa wato aziruhu wato waqiruhu wato
Mutumin nan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi sunansa na lafzul jalala Allahu. Mutumin nan ya ce innahu huwa sami'ul basir, ya ce manzan Allah ne. Mutumin nan ya ce duk wani suna da ka sani na Allah, arraziku, alkhaliqu, almusawwiru, almudabbiru, ya ce duk manzan Allah yana da wa'annan sunayen. Shi wannan mutumin nan ya zo ya ce arrahmanu alal arshi stawa, manzan Allah ne. Mutumin nan ya zo ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manzan Allah ne. Yanzu ya zo ya sake ɗaukan ƙul huwallahu kacokal, ya ce kuma manzan Allah ne. To dan Allah mai rage ma Allah. To bari ku ji abin da yasa na ce muku ba wai magana ba ce ta mai bambancin sa da ɗan anti. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin shi kuma za ku gane cewa in da za mu sallama taslimul jadali cewa an yadda qul huwallahu ahad annabi ne, to rigima ta biyu kuma da za a dawo yi da su ita ce rigimar. To yanzu kuma tunda annabi yana da wannan matsayin, to yanzu shikenan shehunai su ma suna da wannan matsayin. Bari ku ji ɗan anta abin da yake faɗa.
Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta ma. Yawa, in kai musu kuma ba gaba zan.
Kun ji shi ya ce qul huwallahu manzon Allah shine a qul huwallahu ahad annabi take annabi ne. To shi yanzu ɗan andi ya ce tana nuni ne akan Shehu Ibrahim gaba ɗaya. To in aka sallama taslimul jadali, to yanzu za ta tashi ne daga kan annabi ma qul huwallahu har shi kan mai magana sai ta dawo.
Ba wai gaba zan yi ba in kira Shehu Tijjani ko in kira Annabi Muhammadu ko in kira Allah, a'a, sai zan ce maka to tana ma tana.
Kun ga ba wai gaba zai yi ba, qul huwallahu ya kira Annabi Muhammadu ko ya kira Allah. Kaga dama a gurin ɗan anti qul huwallahu ɗin yadda shi wannan ya faɗi cewa tana nuni akan manzan Allah, shi ma ɗan antin ya yadda tana nuni akan manzan Allah. Kaga sun yi haɗaka. To ina ne nihayatul mataf ɗin inda ake so a je daga ƙarshe za a zo kamar yadda kuka ji ya faɗa ya ce shi Ibrahim take amma ba
Ma bayanin sifa na ne ko tana bayanin sifan wani ne ma ƙasa da ni in akwai. Saboda haka sanin Allah daban, sanin addinin Allah daban. Duk da cewa sanin Allah ita ma addini ne, amma idan ka rabe addini biyu, ka ce akwai ibada wanda ya ƙunshi tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, sannan akwai ma'arifa wanda ya ƙunshi Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, ranar lahira da kaddara. To lallai dole ne ya yarda komai Allah ne, babu wani Allah. Wannan ba matsala, za mu zo kan maganan a hankali a hankali, kuma na ji daɗi sosai.
Ka ce wannan sura cikin Alkur'anin nan, dan wannan ka danna mitunka ya so. Ka ce wannan sura cikin Alkur'ani a inda Allah ya ce kulu wallahu ahadin nan, ka ce zancen Shehu Ibrahim Nyass Allah ke yi cikin wannan suran nan.
Eh, na ce akan shehu ne ya sauka, in kuma ba akan shehu ba to a kaina ne, in kuma ba a kaina ne ba to ƙasa za a sake yi akan wani na ne in akwai ƙasa na.
Kun ji? Shi yasa muka ce muku aƙida ce da za bari su fara da annabi ta yadda kar ka yi musu a ce maka maƙiyin annabi. To yanzu da tun ana cewa komai kana iya ce ma Allah babu matsala, annabi ka ce mai Allah ne kawai kayi laifi. Yanzu wa'annan ƴan ɗariƙun duka suna ji shi wannan mutumin ya fito yana cewa manzon Allah ya Allah ya ara mai sunansa Allahu zalafsul jalala. Idan an ara mai wannan sunan da lafzul jalala Allahu, kaga kenan ana iya kiran manzon Allah da shi ma Allah kamar yadda ake kiran Allah da Allah. To daga nan abin sai ya sakko.
Sai kuma shehunai a dawo ana kiransu da alloli su ma, kamar yadda dama shine aqidar. Daga nan sai abin yayo ƙasa, shikenan an ci gaba da tafiya haka, kowa ya riga ya zama Allah, ba bambanci. So mutumin nan na faɗa na ce ya ce lafzul jalala a gurare guda biyu ko uku. Akwai wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Akwai innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Akwai qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sai ce wannan duka annabi Allah ne ya ara masa wannan sunan. Da duk sunayen Allah wanda ba arawa annabi ba, wannan kawai da yake da lafzul jalala. Amma yanzu an arawa annabi wannan sunan. Kenan kaga tunda an ara mai, ana iya kiran Allah da Allah, annabi ma Allah. To ba nan rigimar take ba. Da an tabbata cewa mu je a babin taslimul jadali za a iya kiran annabi da suna Allah, to shikenan abin zai sakko. Sai kuma a dawo ana rigima, to su ma waliyai ya tabbata a kira su da suna Allah, ai a babin karama ne. Ana jin wannan? Ya zo ya kira manzon Allah ya ce innahu huwas samiul basir. Ya zo ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ba Allah subhanahu wata'ala ba ne, manzon Allah ne. Yanzu ya zo ya iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce ba Allah ba ne, manzon Allah ne. Yanzu ya ɗauko qul huwallahu ahad, ya ce ba Allah ba ne, ita ma manzon Allah ne. Amma bari mu ci gaba.
To wato yana nufin yana yi ne akan dukkan halitta baki ɗaya, tun da sifa ne. Ahadiyya sifa ne, qul huwallahu ahadun, ahadun sifa ne. Ba zatin Allah ba. In kuma zatin Allah ne, to sifa ne ma dai har yanzu. Kaɗaitan ta fara tun daga sifa ne, ba wai daga zati ba.
Akwai magana ranar Alhamis ga Cable FM.
In ka lura, to in kana so a fito da magana a fili, ma fa da kai nawa ne?
Ni ɗaya ne.
Oh, to shi ne magana shi nawa ne?
Shi kuma ɗaya ne.
Ni ma haka, ni kaɗai ne, to kaga sifofin mu ne.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu ranar Alhamis da lafiya. Akwai karatu, ai karatu ranar da Kibla FM. Mun gode muku. Mun gode muku wai Allah guda biyu ga Allah ya da ranar Thursday, Alhamis mai zuwan ga.
Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta.
Kun ji? Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta. To sannan daga ƙarshe ya ce sifa ne, in ni kaɗai ne, kai kaɗai ne, to kowa tana nuni a kansa shi shi kaɗai ɗin. Ya ce wannan sifa ne. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce muku wallahi ba maganan addini ba ne ainihin wato a gabansu, wata magana ce suke yi a gabansu wacce ta saɓawa addinin da Allah ya aiko manzon Allah da ita. Da haka daga ƙarshe ne hayatul matsaf ɗin inda za su kai mutane zuwa gare shi shine raba mutane da Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu nan gurin, yanzu ku duba ku ga wa'annan, yanzu wa'annan ga wa'annan. To.
Yanzu muna so 'yan ɗariƙa su bambanta mana tsakanin ɗan anti da Malam Harisu na Jos. Wancan dai kun ce ɗan haƙiƙa, ɗan haƙiƙa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Shi kuma wannan kun yadda ɗan ɗariƙa ne. To a bambanta mana tsakanin wannan da wannan ta fuskan maganganun da suke yi. A bambanta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. ‘Yan uwa, bari in zo a in saka maganar fadar bege. Yanzu ku duba ku gani wannan fa bidiyo ne.
To, Shehu Ibrahim gashi zaune.
Kun gani?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah.
Kun gani?
To, Shehu Ibrahim gashi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune. Allah da kai ne gashi zaune. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu Ibrahim.
Kun gani? Saboda maganan qul huwallahu ahad an ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, manzan Allah aka tiki aka ce Allah ma da kan shi gashi a zaune. Aka nuna wani tsoho aka ce Allah ma da kan shi gashi a zaune. Wannan shine. Yan uwa, an fara ruwa a jihar Kaduna, la'akari da ruwan da aka fara, barin cike da magana ƙwaya ɗaya ta ainihin wato fadar bege, wanda yake maganan cewa shi duk bala'i da wahalar da ya sha a rayuwarsa, wato saboda Shehu Ibrahim Inyas ya sha wannan ainihin wato wahalar. To wannan dalilin ya sa ko ga an samu aƙidar kowa Allah ne, wanda su suke musu suke cewa wannan aƙidar ba ta da ainihin wato alaƙa da su, kuma ƙarya ne, wannan aƙidar tana da alaƙa da su, ba su isa su masa wannan ainihin wato aƙidar ba. Wannan aƙidar tana da alaƙa da su ta fuskar ainihin wato aƙida. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya kuma tsare mana imaninmu da kuma ainihin wato mutuncinmu. Saboda haka wannan shine maganar da shi wato fadar bege. Bari mu gani. Sayyida mota ba wa radiyallahu ta'ala an Allah an sayyida mota. Allah ya ƙara yadda dangane da ita wato sayyida mota. Bari ku ji magana faɗin.
Don ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na shata.
Kun ji duk gwagwarmaya da bala'i da wahalar da ya sha a rayuwa akan shi.
Ƙwarai kuwa, aka yi gasar nan ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na je da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na biyu ba aka kallahu, na bakwai na zo. Sai aka dinga, to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne, ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na, na ce, Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzan Allah ne, Shehu Ibrahim, sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in ne magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba. To ka ji dalilin da yasa na shiga halwa sai da na shekara ɗaya. Wannan baharin na daɗin da kake ji da angon sauda, baiti 136 shi. Sai da na yi wa annabi baiti 136 shekara ɗaya na ina yi. Ran da na fito da ita sai ne mafarki da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zo ya ce, Umaru, na zo cin wannan waƙa taka. Sai ce, Shehu, ka zo cin waƙa ta? Sai na tashi na ce, ai ka ganta daman da ita nake kwana a ƙarƙashin gado na. Sai na ɗauko a ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim.
To kun ji. Saboda haka ban ga yadda za a yi wannan aƙidar ta zama musulunci ba. Kuma yan Tijjaniya, ku daina wahalar da kanku. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya sarraha wannan aƙidar, to aƙida ce da kishiyar musulunci ce, ba musulunci ba ne, kafirci ne.
Yadda ba su ji tsoro ba gurin su fito su faɗa, ma ba za mu ji tsoro ba gurin faɗa. Na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yadda da wannan abin, ya sa a zuciyarsa ya yadda da shi, da shi yake bauta ma Allah, na rantsi da Allah kafiri ne, ba musulmi ba ne. Na farko, cewa lafzul jalala sunan manzan Allah ne, sunan Allah ne, sunan manzan Allah ne. Mun ce bai da bambanci da dalilin da yasa Allah ya ce Kiristoci kafirai ne, cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Idan wanda suka ce Almasihu Allah ne, da wannan Allah ya ce masa kafirai ne, to duk wanda ya zo ya ce manzan Allah Allah ne, to wannan qat'an nassin Qur'ani ya ƙaryata cewa kafiri ne. Yadda manzan Allah yake ɗan saƙon Allah, haka Annabi Isa yake ɗan saƙon Allah. Amma ai ana cewa kalimatu ya ahlul kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Yadda manzon Allah yake rasulullahi, Annabi Isa ma rasulullahi. Amma tare da haka da suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce masa kafirai. To duk wanda ya ce wa manzon Allah Allah ne, da cewa wai Allah ya arawa annabi wannan sunan, shi ma ana iya kiran shi a ce masa Allahu. Wannan ƙaulan wahidan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kuma duk cikin 'yan Tijjaniya, duk wanda ya yarda da wannan aƙidar, na rantse da Allah ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, ayar da Allah ya faɗa sifarsa ce cewa innahu huwas sami'ul basir. Ya zo ya ce ba Allah ake nufi ba, manzan Allah shine innahu huwas sami'ul basir. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya sarraha wannan aƙidar a matsayin shine addinin daidai da shi shine musulunci, wallahi ba za mu yi masa mu'amala ta musulmi ba. Sannan abu na uku, cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, ya ce annabi ne idaidaita a arshin, ba Allah subhanahu wa ta'ala ma. Sannan abu na huɗu, cewa iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ba Allah take nufi ba, manzan Allah take nufi, shine iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Na rantse da Allah, dan mutumin da ya da wannan aqida kafiri ne, ba musulmi ba ne. Magana ta ƙarshe yanzu, wannan wanda ya kawo ya ce qul huwallahu ahad, manzan Allah shine qul huwallahu ahad, wanda mun faɗa mun ce ba manzan Allah kaɗai suke nufi ba da wannan sifar. Yanzu mun kawo maganan ɗan anci, kun ji abin da ya faɗa. Wannan ibayu ga aka samu wani ya zo ya waƙan Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, ya ce duka Shehu duk shi ne. Haka mai waccan waƙar ya zo ya faɗa ya tabbatar. To yanzu tambayar da muke yi, shin kana ganin a matsayinka na musulmi mai neman gaskiya, yanzu da duk 'yan Tijjaniya suna ji, inda kun ce ai 'yan antiba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan haƙiƙa ne. Tambayar da muke, shi wannan ɗan mai, shin shi ma ƙarya aka mai, ba ɗan ɗariƙa ba ne, ƙarya aka mai? Eh, zan rufe da wannan waƙar, wanda wannan abun shi ya kai mu zuwa ga waɗannan maganganun da suke yi. Da wannan zan rufe wannan waƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za ku saurari yabo daga halaran Maulana Shehu Abubakar Gambo Rijau daga bakin ɗan uwanku Mustapha Mai Gausu. Don neman ƙarin bayani za ku rubuta da namba kamar haka: 08027258298. A sha sauraro lafiya.
Baba uban Allah Inyasi, Baba uban Allah Inyasi.
Sunan Shehu nake somawa, ya barhama da dini da baiwa, in yi yabo amma kowa, Maulana Shehu Inyasi.
Baba uban Allah Inyasi,
Ce min ƙarya ne, Allah shi dai bai da uba ne, bai da uba to shi shege ne, yana da baba ne. Shaka Barhama baya wuce Allah, kada ka ce masa manzan Allah, shaka Tijjani raba mu da illa, ta faɗar Barhama. Hama gausi kai kai farko, kai kai ƙarshe, kar kai shakku, farko mai Barhama ta ɗauko, komai dole ya ce. Hama kaɗai ne ba shi da mama, bai da uwa da uba na shi ma, yana da su ɗan uwa kai umma, shi ɗai ne ya. Shehu muke bauta maku gani, komai kai a ciki daidai ne, su farki a gurin mu gani, ba ba shi tafiyar. Ya ku zo mu bi baban Allah, Shaka Barhama ya madalla, shi a cikin gausi ba illa, komi daidai ne. Wai Shaka Barhama ba Allah ba, shi yayi Allah ba tun yau ba, shi yayi manzon Allah tun ba kowa sai Barhama. Wani ɗari ya san Barhama, Barhama da ya san Barhama, Allahu wahidu har shi ma baya san Barhama. Kai mai bakin cikin Barhama, mai haƙuri da dai zai yi ma, ka gafa Allah da manzo shi ma duk sun bace cikin. Ku masu wake-waken radi, ku dage ku ta yi muna radi, sai mun faɗi uban alhali shi ne Shagbar Hamai. Wai wasu sun ce ba ma sallah, son Barhama ba ya wuce sallah, kai mai sallah ka yi da sallah, mu dai mun riƙe Allah ya ba sun so manzo tun bai zo ba, ya zo ya ce ai ba su laifi ba, sai kai wawa maki. Shak Barhama fa kai ne komai, ya shiga su kai kai komai, kai rikici kuma kai masa maimai, sulhu yana kai. Dan halaran mu ina gaishe ku, Mustapha mai gawo su ina ku, ya ke yabo a gurin babanku, shi ne Shagbar Hamai. Dole na gaida mazan Barhama, Aliyu Sufi na ba dama, Ahlul Baiti ya hayya shi ma, Tanimu ba dama a Kai hidimar wakanka, Aliyu ne da ya hayya naka, Mustapha dan gata ya suka, ka ba su abin hidimar kai. Ya ƴan uwana zan dakata, in an ce waƙar waye ta, Mustapha mai gawusi ya yi ta, ina da kyau a gida.